Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugabar hukumar tarayyar Turai ta ce ba za su tsorata ba wajen maidawa shugaba Trump martani kan barazanar lafta musu haraji. Masana sun fara tsokaci kan cika shekara ɗaya da fara wa'adin mulkin shugaban na Amurka.
To wannan wata shekara ɗaya ce mai kama da shekara 10. Ba za ka iya nuna wani abu na ci gaba da za ka ce gashi an samu a wannan gwamnatin ba, musamman yaƙe-yaƙe da aka dinga samu a ƙasashe daban-daban.
Mazauna birnin Kiev na Ukraine na zaune cikin duhu sakamakon harin da Rasha ta kai ya lalata cibiyar makamashin yankin. A Najeriya kuwa, hukumar tsaro ta DSS ta sake kama tsohon ministan shari'ar ƙasar Abubakar Malami San.
Jiya kuma bayan ya hito daga prison, DSS sun koma kama shi. Siyasa ce tsagwaronta da bita da kulli da ake masa, kuma abubuwan da aka tuma ta babu wani laihi wanda ya kamata ma a kira shi.
Gwamnatin mulkin soji a jamhuriyar Nijar ta kaddamar da kwamitin da zai wakilce ta a shari'ar su da kamfanin Orano, amma za mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
Shugabar Hukumar Tarayyar Turai ta ce martanin da ƙasashen Turai za su mayar ga barazanar Trump na ƙwace Greenland da kuma harajin da ya ce zai lafta musu zai kasance ba tare da tsoro ba, cikin haɗin kai kuma daidai da abin da ya yi. Da take jawabi a taron shekara na Ƙungiyar Tattalin Arzikin Duniya a Davos, Ursula von der Leyen ta ce Denmark ba za ta taɓa sayar da mutuncinta da 'yancinta ba. Ta ce ƙungiyar na shirin yin wata haɗaka domin taimakawa tsaron yankin Arctic, kuma Tarayyar Turai a shirye take ta yi aiki da Amurka da duk masu so su haɗa gwiwa kan buƙatar samar da tsaron yankin. Abin da hakan zai yi sai ba maƙiyanmu waɗanda muke ta ƙoƙarin hana shiga yankin damar cimma aniyarsu. A kan hanyarsa ta zuwa Davos, Shugaba Trump ya wallafa wasu saƙonni da hotuna a shafukansa na sada zumunta inda yake sake nanata burinsa na ƙwace Greenland. Ya wallafa wani hoto da aka yi da ƙirƙirar basira ta AI wanda ya nuna shi yana dasa tutar Amurka a Greenland. A wani saƙon kuma da ya wallafa ya nuna saƙon sirri daga Emmanuel Macron inda shugaban Faransan ke cewa shugaba Trump ɗin bai fahimci abin da yake yi ba game da Greenland. Mr. Macron ɗin ya ce zai karɓi baƙuncin taron gaggawa na ƙungiyar G7 a Paris cikin makon nan domin tattaunawa kan batun. A wani saƙon kuma da ya wallafa a shafin nasa na sada zumunta, Donald Trump ya yi Allah wadai da matakin Birtaniya na sallama tsibiran Chagos, inda ya bayyana matakin a matsayin babban rashin hankali. Ɗaya daga cikinsu shine tsibirin Diego Garcia inda Amurka ke da sansanin soji.
It will also baffle the government, given that the US released a formal
Wakilin BBC ya ce kalaman Trump ɗin zai baiwa gwamnatin Birtaniya mamaki ganin cewa Amurkar ta fitar da wata sanarwa a hukumance a watan Mayun 2025 tana goyon bayan matakin. Birtaniya ta yi hakan ne bisa umarnin Kotun Duniya kan cewa kasancewa a tsibiran ya saɓa wa doka. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Birtaniya ta amincewa China ta gina wani gagarumin ofishin jakadancinta a tsakiyar birnin London bisa wasu sharuɗɗa. An jinkirta matakin amincewa har sau biyu saboda dalilai da suka shafi tsaron ƙasar.
The concern was that when China submitted those plans, large parts
Wakilin BBC ya ce fargabar da aka samu ita ce lokacin da China ta gabatar da tsarin yin ginin, akwai wuraren da bata bayyana ko menene su ba ko kuma abubuwan da za a yi a cikin su. Wurin da za a yi ginin na kusa da cibiyar kasuwanci ta London, lamarin da ya sa wasu 'yan siyasar ƙasar ke fargabar za a iya amfani da ofishin a matsayin sansanin yin ayyukan leƙen asiri. An sanar da amincewa da yin ginin ne gabanin ziyarar da ake sa ran Firaministan Birtaniya Keir Starmer zai kai China. Masu aikin ceto na ta ƙoƙarin kawar da baraguzan wani babban kanti a Karachi, birni mafi girma a Pakistan, bayan samun wata mummunar gobara inda har yanzu ake neman mutum fiye da 70.
Masu aikin ceto na gaggawa sun ce suna aiki ne cikin tsanaki saboda akwai fargabar wani gefe na ginin Gold Plaza da ya lalace na iya rugujewa. Mahukunta sun ce zuwa yanzu an gano akalla gawarwaki 23 tun bayan da ginin ya kama da wuta a ranar Asabar. Wani mutum da ya tsira ya ce wutar da hayakin sun yi ta saurin yaɗuwa, inda hayakin ya sumar da shi a lokacin da yake ƙoƙarin tserewa, sai dai ya farka ya gan shi a gadon asibiti. Ya kuma ce har yanzu ba a ga 'yan uwan shi ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Za mu faro daga Ukraine. Dubban gidaje sun rasa wutar lantarki a birnin Kiev na Ukraine sakamakon harin bama-bamai da jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai da tsakar dare da suka fada kan ababen more rayuwa. Cikin gine-ginen da harin ya shafa dai har da na rashin wutar lantarki, har da ginin majalisa inda aka sawarci 'yan majalisar su yi aiki daga gida. Ga rahoton Umar Shehu 'yan Leman.
A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta da sanyin safiyar yau, shugaba Zelensky ya ce harin da Rasha ta kai a daren jiya ya hada da yin amfani da adadi mai yawa na makamai masu ƙarfin gaske da kuma jirage marasa matuƙi fiye da 300. Garuruwa tun daga Raven a yamma, tashar jiragen ruwa ta Odessa da ke kudu da kuma Zaporizhia duk an kai musu hari. Sai dai kuma cibiyar samar da makamashi ta Kiev kamar ita aka fi nufa kai tsaye. Wani kamfanin makamashi a babban birnin ya bayyana cewa mazauna birnin na fama da ƙarancin wutar lantarki da na'urorin ɗumama ɗaki da kuma ruwan famfo. Fiye da gine-gine 5,000 a gabar hagu da kogin Dnipro suka dakatar da ɗumama ɗakunansu. Wasu mambobin majalisar dokokin Ukraine su ma sun bayyana cewa babu wutar lantarki ko ruwan famfo sakamakon harin bama-baman da aka kai cikin dare. Don haka da yawa daga cikin 'yan majalisar da ma'aikatansu suna gudanar da ayyukansu ne daga gida. Yayin da yaƙin yake gabatowa shekararsa ta huɗu, wani lokaci ne mai wahala ga 'yan ƙasar Ukraine da dama. Fatar samun yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakaninsu da Rasha wanda ƙasashen duniya suka shiga tsakani kamar yana fuskantar turjiya da ƙarin sarƙaƙiya. Kuma ko da yake ana sa ran shugaba Zelensky zai gana da ƙawayensa a garin Davos a wannan mako, ya amince cewa Ukraine na buƙatar ƙarin makaman linzami na kariya domin tunkarar ƙaruwar hare-haren Rasha na baya-bayan nan.
A gaida Umar Shehu 'yan Leman. To bar shirin namu kuma ya nufi Najeriya, inda jami'an hukumar tsaro ta farin kaya ta ƙasar wato DSS sun sake kama tsohon ministan shari'a na ƙasar Abubakar Malami San jim kaɗan bayan fitowarsa daga gidan yarin Kuje da ke Abuja bayan cika sharuɗan beli. Rahotanni sun ce jami'an tsaron sun kama shi ne domin yi masa tambayoyi kan zargin da ya shafi ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci a Najeriya. To sai dai kuma makusanta tsohon ministan sun bayyana kaman a matsayin bita da kullun siyasa. Ga Ahmad Kabo Idris da wannan rahoton.
Ɗaya daga cikin manyan jaridun ƙasar The Nation ta ambato wata majiya daga hukumar tsaro na tabbatar mata da cewa DSS ta kama Malami bisa wasu zarge-zarge da suka hada da samar da kuɗaɗe domin ƙaddamar da ayyukan ta'addanci. Jaridar ta ce ana kuma zargin Malami da haɗa kai da wasu mutane a ƙasashen waje domin hargitsa Najeriya da kuma haɗa baki da wani tsohon minista wanda shi ma yanzu ake sa ido a kansa, wanda rahotanni ke cewa ya kafa sansani a wajen Najeriya domin kai hare-haren ƙasar. Ita ma wata majiya mai tushe a hukumar ta DSS ta tabbatarwa da BBC kama tsohon babban lauyan ƙasar, inda ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike a kansa. Kan haka ne na tuntuɓi wani makusancin tsohon ministan shari'ar, Honorable Abubakar B. Sabo, tsohon ɗan majalisar birnin Kebbi, wanda shi ma ya tabbatar min da kaman.
Jiya bayan ya hito daga prison kuma DSS sun koma kama shi. Ko da yake wannan abubuwan da ke faruwa, kamar da ka sani, ba abu na wanda kowa bai sani ba, mutanen ƙasa sun san abin da ke faruwa, abubuwan da ke tafiya ba komi na ba, siyasa ce tsagoronta da bita da kulli da ake masa. Kasancewarsa da yana cikin jam'iyyar APC ya hita kuma sabon jam'iyya ta ADC. Ba mu yi mamaki ba, abu na wanda da suna aka gwadin zurfin ruwa domin a ba waɗanda a baya tsoro. Wannan abin ya daɗe ana yi ne, ya hito daga EFCC an kai shi prison, daga prison kuma an kuma ɗauka ne zuwa DSS. Kuma abubuwan da aka tuma ta babu wani laihi wanda ya kamata ma a kira shi.
Iyaya kuka ji da wannan al'amari?
Wallahi abin ba mu ji daɗi ne ba, amma da yake mun san siyasa ce.
Babu abin da za mu yi bayan mu yi haƙuri. Mutanen ƙasa sun san da cewa duk wanda ya shiga adawa zai fuskanci irin waɗannan ƙalubale. Kuma shi ya kasance mutum na wanda yana shawa bin inda al'umma suka bi, ya san ra'ayin mutane. Mutanen jihar Kebbi suna ra'ayin tahiyar da yake ta ADC, kuma wannan dalili yasa ya tsaye ga jam'iyya ta ADC. Mu muna nan tare da shi domin a raba shi da mutane ko kuma a hana mai zuwa shi ci gaba da sha'ani na siyasa a cikin jihar Kebbi da kuma Najeriya baki ɗaya.
Wasu za su ce kamar me isa ba za ku bari doka ta yi aiki a kansa ba?
Ka san an ɗauko farko cewa ga laifuka na ya tara tiriliyoyi, aka bincika ƙarya na, aka dawo ana ƙara ce kan biliyan kaza. Mu ba mu ce wani abu, mu shirye muke. Mu mun yarda da cewa gwamnati ta kai tsohon ministan shari'a kotu, ita za ta tabbatar da cewa in mai laihi na mutanen Najeriya su jiya. Amma muna tabbatar muka, ni na sani ba za a kan mai da laihi ba saboda mutum na mai hoke gaskiya ga duk abubuwan da yake, insha Allah.
A baya dai hukumar EFCC ta gabatar da tuhume-tuhume 16 a kan Malami da ɗansa da kuma mai ɗakinsa Hajiya Asabe Bashir masu alaƙa da halasta kuɗaɗen haram da kuma mallakar kadarori da darajarsu ta haura naira biliyan 8 da miliyan 700. Sai dai daga bisani mai shari'a Emeka Nwite ya bayar da belinsa tare da ɗan nasa a ranar 7 ga watan Janairun 2026. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To wata kotu a Najeriya ta ɗage shari'ar da ake yi wa direban motar da ta yi hatsari da ya ritsa da zakaran damben boxing ɗin nan ajin masu nauyin Anthony Joshua. Ɗage shari'ar da ya biyo bayan da direban ya gurfana gabanta a ɗazu. Za a ci gaba da shari'ar a ranar 25 ga watan Fabrairu. Ga rahoton Habiba Adamu.
Direban Adeniyi Kayode ya bayyana a kotun majistare ta Shagamu da ke jihar Ogun a yau Talata tare da lauyansa. An ɗage shari'ar ne bayan da masu gabatar da ƙara suka nemi a ba su ƙarin lokaci domin aika wa ofishin babban mai shigar da ƙara na jihar fayil ɗin shari'ar domin neman ƙarin shawara. Ana tuhumar sa da laifuka guda huɗu da suka hada da haddasa kisa ta hanyar tuƙi mai hatsari da tuƙin ganganci da sakaci da tuƙi ba tare da ingantaccen lasisi ba. Kotun ta bayar da belinsa kan kuɗi naira miliyan 5 kuma an sake shi daga inda ake tsare da shi bayan ya biya kuɗin belin. Joshua ya rasa abokansa guda biyu, Latif Ayodele da Sina Gami, akan babbar hanyar Legas zuwa Ibadan mai cike da hada-hada a ranar 29 ga watan Disamba shekarar 2025 a cikin hadarin. Motar ƙirar Lexus SUV ta karo da wata babbar mota da ke tsaye, abin da ya sanadin mutuwar mutanen biyu, kuma Joshua da direban suka samu munanan raunuka. Daga baya an sallami Anthony Joshua daga asibiti bayan an ga cewa ya samu sauƙin da zai iya ci gaba da samun sauƙi a gida.
A gaida Habiba Adamu. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 da minti 12 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijani Kalarawi. So gaba a cikin shirin zamu koma Najeriya har ma da ƙasar Somaliya. Amma yanzu bari mu nufi makwabciya jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta kaddamar da kwamitin kwararru da zai kare ta a takun sakar da take da kamfanin Orano a gaban kotun rikicin kasuwancin ƙasa da ƙasa. Kwamitin, wanda ya gwamnati ta ɗorawa nauyin fito da hujjoji na doka da na kimiyya waɗanda Nijar za ta yi amfani da su wajen kare hakkinta, ya ƙunshi ƙwararru a fannin ilimin dokokin kasuwancin ma'adinai da tsaida farashin kuɗin uranium da kuma tantance yawan makamashin da ake samu kan kowace gram, wato kan kowane gram ɗaya na uranium ɗin a jamhuriyar Nijar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ministan Shari'a Aliyu Dauda ne ya jagoranci bikin ƙaddamar da kwamitin ƙwararrun da aka ɗora wa alhakin tantance gaskiyar farashin uranium kin ƙasar ta Nijar, wanda ake ja in ja kansa sama da shekara 2 tsakanin kamfanin na Orano da kuma gwamnatin mulkin sojin ƙasar. A cikin jawabinsa, ministan ya bayyana cewa
Apprécier sa pertinence juridique comme méthode de détermination du juste prix au regard des contrats, des pratiques internationales et des principes du droit.
Uranium ya kasance ginshiƙin tattalin arzikin Nijar shekaru da dama, kuma jigon manyan ƙawance da ƙasashen duniya.
Recueillir et analyser les données disponibles sur les coûts du nucléaire en France et les prix de l'uranium depuis 1971.
Sai dai, in ji ministan, dokokin ƙasa da ƙasa, kimiyyar makamashi da kasuwannin duniya a wannan lokaci suna buƙatar sake yin nazari mai muhimmanci kan farashin don tabbatar da cewa sun yi daidai da kimar albarkatun da ake amfani da su.
Faire des propositions de stratégie pour réévaluer les gaps financiers issus de l'exploitation destinés à être produits dans les différents contentieux initiés par la France et ses filières contre l'État du Niger.
To ko me gwamnatin ta Nijar ke jira daga wannan kwamiti? Aisami Ciroma, masani kan harkokin haƙar ma'adanai a ƙasar, ya mana ƙarin bayani yana cewa.
A cikin ayyukan da wannan kwamiti zai yi, zai bijiro ma gwamnati ne da hujjoji, zai ba gwamnati shawarwari game da hujjoji wanda yake iya amfani da su cikin kare kanshi a takon saƙa wanda ke tsakaninmu da wannan kamfani na Orano.
Wannan bincike zai ba ƙasar ta Nijar damar gano yadda kamfanin na Orano ya kwashe tsawon shekaru sama da 50 na hulɗar cinikayyar ƙarfen uranium yana ci da gumin Nijar kin, abin da sakataren ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan ma'adanai na Santaramin Abbas Munkaila ke cewa su ma ma'aikatan za su shigar da nasu buƙatun.
Muna shirye mu kawo gudunmuwarmu bisa wannan abun, kuma muna gani za a samu tasiri saboda duk wanda ya saya da hankali ya nazari, ya diba kasan France, ya diba kasan Niger, ya san menene uranium, menene lantarki. Ba wani babban jayayya, an san da lalle Faransa ta takura ma kasan Niger game da wannan hakon uranium. A sana mu ma'aikata da kanmu mun tashin sai mu ma kanunmu kokowa saboda mu samu hakokinmu, saboda gaskiya illolin da aka yi mana da yawa ne. Misali, a yau yadda nace, cikin kwana 10 muna iya samun mutum uku ko huɗu wanda suke rasuwa. Akwai illoli da yawa da yake.
Sai da a cewar Aisami Ciroma, sasantawa cikin ruwan sanyi ita ce hanyar da ta dace wajen warware wannan takaddama.
Shawarar da muke ba da dai shine cewa shi dai duk takon saƙa kowane iri ne a tsakanin kamfani ko da ƙasa ko ƙasa da ƙasa a game da sha'anin haƙo arzikin ma'adanan ƙasa, mafi sauƙi ko kuma mafi a'ala dai shine cewa a zamna, a koma teburin shawara, a koma teburin tattaunawa, canza yawu, a gani menene ake iya ƙaddamar da shi. Ko yaƙin duniya da aka yi, a ƙarshe sai an zo bisa teburi an zamna an tattauna, a lokacin nan za a samu maslaha mafi a'ala.
Takaddama tsakanin gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da kamfanin na Orano ta ta'allaka kan safara da kuma sayar da uranium kin da ake ja in ja kansa, inda Orano ya kaddamar da ƙara a matakin ƙasa da ƙasa bayan ya rasa ikon mallakar Somaïr da Imuraren. Nijar na da burin sarrafa albarkatunta da za ta sayar ma sabbin abokanan hulɗarta, cewa da Rasha, Iran da kuma Turkiya, yayin da kamfanin na Orano ke ƙoƙarin kare jarinsa da kuma haƙoƙinsa.
To yau aka cika shekara ɗaya da sake dawowar shugaban Amurka Donald Trump kan karagar mulki. Dawowar da aka yi wa lakabi da Trump 2.0, wato 2.0, da ake ganin mai tsauri ce ga Amurka da duniya baki ɗaya. Farawa da ƙarin ƙarfin iko da sabon salon mulkin tursasawa da raunana dangantaka da ƙasashen waje. Mr. Trump ɗin kuma ya sauya manufofi masu tsauri da suka haɗa da na tattalin arziki da baƙin aure, wato da baƙin haure da haraje-haraje da sauransu. To na tuntuɓi Dr. Yusuf Aliyu Harande, malami a jami'ar Indiana da ke Pennsylvania, ya kuma fara ni da bayyana yadda shekara ɗayar ta zamewa Amurkawa.
Wannan wata shekara ɗaya ce mai kama da shekara 10. Kusan za a iya cewa shekara ɗaya ce wadda ba a taɓa ganin irin ta ba a tarihin ƙasar Amurka. Ba don komi ba saboda irin abubuwa da suka ƙunshi wannan shekara ɗayan. Ainihin abubuwan da za a kalle su a kira su sarƙaƙiya da rashin sanin alƙibla. Tunda idan aka kalla za a ga cewar tun daga kama aikin shi a wannan karo na biyu an samu matsaloli da dama.
Na'am.
To musamman za a kalli tattalin arzikin ƙasa na ita kanta Amurka, haka zalika za a duba a ga dangantakarta da ƙasashen ƙetare, musamman yaƙe-yaƙe da aka dinga samu a ƙasashe daban-daban, wanda kuma shi mutum ne wanda yake ikirarin cewar shi ne sarkin ko shugaban zaman lafiya. Alhali kuma karo na biyu nashi an samu rudani, rikicin Gaza da Isra'ila, rikicin Ukraine da Rasha, haka zalika a duba a ga kuma rikicin da baya-bayan nan na Venezuela, wanda a tarihin Amurka ba a taɓa ganin inda shugaban ƙasa ya shiga wata ƙasa ya yi karan tsaye a cikin tsarin siyasarsu ba.
Ta fuskar kare hakkin ɗan adam fa?
Mu ba za mu ce an samu wani ci gaba a Amurka ba. Babu ta inda aka ga wani abu wanda ya zama na cewar na kare haƙƙi, sai dai na tauye haƙƙin bil'adama. An samu matsaloli da dama da suka shafi rikice-rikice na cikin gida kanmu a cikin nan Amurka. Amma kuma za ga cewar me gwamnati ta yi don ganin an kwato haƙƙin 'yan ƙasa ko an ba su haƙƙinsu? Babu wani abu da gwamnati ta yi.
Ya batun kuma ci gaba na ƙasa?
Ba za ka iya nuna wani abu na ci gaba da za ka ce gashi an samu.
A wannan gwamnatin ba, musamman muka duba gwamnatin da ta bar kujera, gwamnatin Joe Biden. In baki ƙaramin misali, akwai gadoji da aka gina su a cikin ƙasar sama da shekara 150, kuma aka nemi a caccanza su, da daman su an yi nisa kan aikin su. Amma idan aka dubi wannan gwamnatin, babu wani abu guda ɗaya da za a iya cewa gwamnatin nan ta iya samun ci gaba a kan shi, illa faɗace-faɗace na cikin gida da rikice-rikice na ƙasashen ƙetare.
Yanzu kamar misali a nan Amurkar, me Amurkawa suke cewa game da wannan shekara guda da ya cika?
Da dama kika bi masu ra'ayin gurguzu suna tare da shi ba don komi ba, saboda shi mutum ne wanda ya zama da cewar suna ganin shi ba ɗan siyasa ba, abin da ya zo a ran shi koko abin da ya ga ya yi daidai da abin da yake so shi yake yi. Wasu kuma suna ganin cewar gabaki ɗaya tsarin mulkin shi ba tsari ne da ya daidai da ainihin abin da aka gina ita ƙasar a kanta. Ainihin tallafi da ƙasar Amurka take ba ma ƙasashe masu tasowa sama da shekara da shekaru, amma yanzu a wannan gwamnatin aka dakatar da duk wa'innan abubuwa.
Ta fuskar samar da ayyuka kuma fa?
Babu wani aiki da za a iya cewa an samu a ƙasar. Ko a 'yan kwanakin baya ita hukumar da take samun ayyuka a ƙasa da ta ce an samu koma baya wajen samun ayyukan yi. A zahirin gaskiya an samu rashe-rashen ayyuka, saboda in aka duba za a ga cewa akwai mutane da suka rasa ayyuka sama da mutum 200,000.
Dr. Aliyu, wato Dr. Yusuf Aliyu Harande da ke nan malami a Jami'ar Indiana da ke Pennsylvania a Amurka.